A yau wannan rana ta Alhamis mai tarin albarka, wacce ta yi daidai da yammacin 14 ga watan Shawwal, hijirar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama shekara ta 1444, wacce ta yi daidai da 4 ga watan Mai shekara ta 2023 miladin Annabi Isa alaihi salam. Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu ikon zama don ci gaba da karatun al-muqaddimatul ilmiyya lil jama'atil azhariyya wanda muke gabatarwa a wannan babban masallaci da ke na Masjidil Umar, wanda ke kan titin Muhammad Idris, wanda ke kan titin Yaro Gambo a garin Potiskum a jihar Yobe ta Najeriya. Wanda alhamdulillah mun dawo karatu yau ne a bayan dogon hutu da muka sha na karatu na Ramadan, wanda shi ma ba hutu aka yi ba, za mu ce aiki ne aka yi shi mai faɗi wanda ya fi wannan sosai. Mun gabatar da tafsirai na Alkur'ani wuri daban-daban har wuri uku, wanda alhamdulillahi kusan ba hutawa muka yi ba, sai dai mu ce ƙarin aiki ne ya ƙaru. Alhamdulillahi kuma bayan yin hutun sallah din sai Allah ya ba mu ikon dawowa don ci gaba da karatun wannan littafi mai tarin albarka, wanda a cikin wannan littafi muna cikin fasalin da yake bayani akan kiran sallah. Sai kuma muka zo inda malam ne wani a wata gaba ya ce tambihun, wato faɗakarwa ga masu kiran sallah kenan. To muna cikin karanta wannan faɗakarwa da malam ya yi ta masu kiran sallah, sai kuma lokaci ya riske mu sai muka tsaya a kai. Yau za mu tashi a shafi na 78 a cikin wannan littafi, wanda malam yake ce mana: Bismillahir rahmanir rahim. Wa yushtaratu fil mu'azzini shuruɗu sihhatin wa shuruɗu kamali. Wa shuruɗu sihhati an yakuna musliman zakaran baligan aqilan. Wa shuruɗu kamali an yakuna adlan arifan bil awqati sayyitan mutatahhiran ra'iman mustaqbil al-qibla illa li isma'in, wa alla yakuna qad salla tilka as-salata allati azzana laha. Wallahu a'lam. Malam ya ce mana wa yushtaratu fil mu'azzini, an sa doka ga mai kiran sallah. A nan abin da malam yake faɗa mana, duk wanda zai yi kiran sallah a dan jama'a su taru su zo su yi sallah a wurin da yake, ana buƙatar ya san waɗannan dokoki da yanzu malam zai lissafo mana su daga wannan littafi mai tarin albarka. Malam ya ce mana an so an sharɗanta wa mai kiran sallah shuruɗin sihatin, dokoki na inganci. Ma'ana idan wanda bai haɗa sharuɗan nan ba ya zo ya kira sallah, bai yi laifi ba, amma dai ba irinsa ya kamata a samu ba. An same shi ya zo ya kira sallah ba laifi, amma dai ba irinsa ake so ba. Akwai masu sifar da su ake buƙata su zo su kira sallah wanda suka haɗa wannan dokoki da yanzu za mu faɗa. Don haka kenan shi kansa kiran sallah da ake yi ba kowane mutum ne a mai kowace irin sufa, mai kowane yanayi zai zo ya kira sallah ba. Akwai mai irin sufar da ake buƙata ya zo ya kira sallah, wanda za ku ga da yawan mutane illa da ake samu sai su ce wai kiran sallar da ka samu tun kana yaro ake yi kake ji, to dole ne kiran sallar ma sai ka je ka koyo shi. Lalle idan ka ce za ka je ka yi kiran sallah ba tare da ka koya ba, to lalle za ka haifar da matsala a kanka, wadda wannan matsalar za ta jawo mutane su dinga maka dariya, ko kuma dai ka jawo Ya zama mai kiran sallah, kuma kiran sallah tasa ya zama yadda ake da buƙata. Wa shuruɗin sihhati, malam ya ce mana dokoki na inganci, an yakuna musliman, ya zamo shi wannan mai kiran sallar ya zama a farko musulmi, ya zama musulmi. Kenan wanda ba musulmi ba kiran sallah bai inganta gare shi ba. Abin da ya sa malam ya ce mana ya zama musulmi, wanda ba musulmi ba kiran sallah bai inganta gare shi ba. Yanzu da yawa za ku ga wani abin mamaki. Akwai ƙabilu daga mutane ƙauye, ƙabilu kala-kala, wanda suna shigowa gari. Idan suka shigo gari sai su zo, idan har suka yi sha'awar su ma su shiga addinin musulunci, abin da zai baka tausayi, ba za ka taɓa jin sun je gurin wani malami a ce sun zo su karɓi musulunci ba. Alhalin iyayensu ba musulmai ba ne, su ɗin ne suka yi sha'awar addini. To amma da suka shigo gari, in gun baffansa ya zo ko gun kawunsa, zai samu wannan baffa ko kawun yana musulunci. Shi ma maimakon idan ya yi sha'awar ya zama yana kan addinin baffan nasa ko ya zama yana kan addinin kawun nasa, abin da ya dace sai a samu wani malami ya je gurinsa, shi ya kai kansa ko wa'innan dangi nasa su ja hannunsa su kai shi gurinsa, su ce ya zo zai karɓi addinin musulunci. Alaƙana masa shahadatu Allah ilaha illallah wa shahadatu anna muhammadar rasulullah. To amma da yawa yanzu sai ka ga ƙabila zai shigo wanda ka san iyayensa ba musulmai ba ne. Abinda zai baka al'ajabi, kana gari ba za ka san lokacin da ya musulunta ba, kuma ba za ka ji lokacin da aka ce ya je ya karɓa addini ba. Kawai abin da yake faruwa sai dai ka ji a ba za ka ji labarin zuwa ya karɓa addini ba, sai dai ka gan shi yana sallah. To wallahi irin wannan idan zai shekara 1000 yana addini, Allah ba zai saurare shi ba. Saboda ne musuluncin Annabi Muhammadu ma da yake raye ba kawai ra'ayi ake a fara sallah ba. Ba ra'ayi ake a fara sallah ba, sai ka zo ka karɓa. Idan baka karɓa a wurin Annabi sallallahu alaihi wasallama ba, akwai wakilan Annabi Muhammadu da suke cikin ƙauyuka da birane, su suke ba da musulunci a mutane. Amma da yawa yanzu sai ka ga ƙabilu sun shigo, wani lokaci ba laifin su ƙabilun da suka fito daga ƙauyen ba ne, laifin baffanin nasu ne ko kawunansu ko ‘yan uwansu da suka sauka a wurinsu. Ya kamata ka faɗa mar in sallar nan yake sha'awar zai fara sallar, ba fara ta ake ba, akwai dokokin musulunci, wanda wa'annan dokokin musulunci idan aka ce kana yin wasu ba ka yin wasu, to ka daina sallar ma ba ta lokaci. For example, a ce misali ga zakka. Zakka, duk inda ka ji batun sallah a cikin Alƙur'ani, za ka ga Allah subhanahu wa ta'ala yana manno ta da zakka a tare. To duk mai kuɗin da aka ce maka ya tara kuɗi amma baya zakka, to da zai daina sallah da ya masa, domin Allah ba zai saurari sallarsa ba.
Na'am.
Da zakka da sallah a haɗe suke a Alƙur'ani. Shi yasa za ka ga wa'anda suke ba sa ba da zakka, Allah sai kira su da kafirai a cikin Alƙur'ani. A wailun lil mushrikin allazina la yu'tuna zakata. Allah ya ce tsananin azaba ta tabbata ga mushrikai. Sai ka tambaya su wane ne mushrikan, sai Allah ya ce allazina la yu'tuna zakata, su ne wanda ba sa ba da zakka. Dan haka idan ka tara kuɗi mai yawa, sai kaga kai ba za ka iya dinga ba da zakka ba, amma za ka yi sallah, to Allah ya ce a sanar ma sallar ma baya su. To kun ga wannan wanda ya zama Bai karɓi musulunci a hannun wani malami ba, shi ya yi ra'ayi ya fara sallah, zai san wannan labarin? Ba zai sani ba. Sannan azumi dole ne duk musulmi mai lafiya sai yayi. Sai aka ce kai ra'ayi kai ka fara sallah. To irin su ne za ku gan su wani lokaci a kasuwa, wani lokaci a ƙauye, wani lokaci sun shigo gari, sai ka ga mutum ƙato, ƙaton mutum magidanci, sai ka ji ya ce maka ai shi baya azumi. In ka ce me yasa, sai ya ɗauko dalilin da musulunci ba zai karɓe shi ba, sai ya jingina. Saboda ne bai karɓi addinin a hannun wanda yake jagoran addinin ba, ballantana a faɗa masa ga tsarin addini. Tun lokacin da aka ce wannan rukunan na musulunci za ka shiga ka fita kai abin da ka ga dama a cikinsu, to Allah subhanahu wa ta'ala ba zai karɓi addinin naka ba. Don haka akwai buƙatar duk wanda aka ga zai yi addini, yana da kyau a yi ƙoƙari a kai shi wani guri inda ake ba da addini, sai a bashi. Wannan shine abin da ya dace. To amma kuma kar a je ayyan da ya faru a kusan mu nan, ko ai a kusan mu nan shi ma ya faru, kuma a wurare yana faruwa. An samu wani saurayi da ya sha'awar addinin musulunci, ya zo ya musulunta, aka yi kaman buki aka yi na musuluntarsa, aka ba da hankali, aka yi abubuwa, amma a ƙarshe duk tallafin da aka ba shi na dan ya musulunta, sai wasu suka kwanta a kan kuɗin. Ya zama yana yawo, silifa da zai sa ko takalmi da zai sa a ƙafarsa yana neman ya bar wahala. Bayan wannan, taliya da yake sha'awar ya ci, ana faɗa mun cewa sai samari da ke zuwa gidan masu taliya in sun gan shi aka fahimci yana cikin yanayi, sannan sai su ɗan mara ihsani mai ₦50 ko mai ₦100 su bashi. Duk alƙawuran da aka masa kafin ya musulunta, bayan ya musulunta an ƙi cika masa. To kun ga yanzu irin wannan, idan ya ga wani zai musulunta, idan ya ga wani zai musulunta, zai ba shi shawara? Ba zai yarda ba. Zai ce musulman ba su da cika alƙawari. Alhalin an masa goma ta arziki, wasu kuma suka zo suka riko a kan kuɗi. Kun ga wannan shine illa. Duk yadda ake, kar ka je ka kama hannun mutum ka kai shi a bashi addinin musulunci kuma a mar wasu alherora, kuma ka zo ka cinye abin da aka bashi. Idan ka zo kai haka, ka yi kuskure. Don haka abin da ake buƙata, idan har Allah subhanahu wa ta'ala ya sa mutum zai musulunta ta hannunku, to ku yi ƙoƙari ku sama masa abin yi. Wallahi wannan saurayin da nake faɗa muku cewa ya musulunta, alƙawuran da aka bar an ƙi cikawa ko an cika wasu sun kashe, Allahu a'lamu a tsakani. Amma da yawa daga wanda suka jagoranci zuwa ya musulunta, wallahi suna da shagunan da da za su kai shi ƙofar shagon kawai ya dinga dako, da zai ci abinci.
Gaskiya ne.
Ga masu sana'ar walda, su mara hanya a nema masa harkar waldar, zai ci abinci. In ka kai shi gurin bakanikai, zai koya, zai ci abinci. Da yawa abubuwa idan da hannunku ku da kuka kai ya musulunta, idan da hannunku kuka je kuka ce a ɗauke shi a aiki kala kaza, zai iya. To an ce mun ma ya ƙware da harkar aikin kwamfuta. Me zai hana ba za a siya mar kwamfuta da kayan aiki a Buɗe masa ɗan wani cus da zai zauna a ciki ya dinga al'amuransa ba. Zai ci abinci, zai yi sutura, har ta kai in Allah ya taimaka ya kai zuwa ga gaci ya iya ƙarfin da zai yi iyali. Amma abin sai ya zama an harrafa abin, an ɗauke shi da zummar alkhairi, amma abin ya zo ya zama masa masifa. Shi ya musulunta yana tsoron ya koma gurin 'yan uwansa, ko kuma ya musulunta a cikin ku, kun je kun yi abin da kuka yi, kun yi watsi da shi. Wannan ba tsarin addinin musulunci ba. Addinin musulunci abin da ya koya shine idan kai wa mutum alkawari ka cika masa. Sannan addinin musulunci abin da ya koyar, ka zama mai iya bakin ƙoƙarin fidda damuwar ɗan uwanka musulmi, musamman wanda kaga bai da yadda zai. Amma duk hanyoyin da za a iya ci abinci an ƙi da hankali a kansu, sai dai ka gan shi yana ta garabi garabubuwa a cikin anguwanni. Idan masu aikin kwalta sun zo, ya ce zai je ya ɗan taimaka musu ko a dinga watsa baƙin mai da shi, a dai bashi na kashewa. Sai irin rayuwa ce wannan. Ga wani akwai matsala. To wannan irin wannan tsarin, idan da yawan musulmai da suke zuwa su musulunta, idan suna cin karo da irin wannan halin, ina tabbata muku wallahi za su dinga gaya wa 'yan uwansu da suka yi ra'ayin musulunta, kar ku musulunta. Saboda in an muku alkawari ba za a cika ba, za a je gaban jama'a, wane ce ya baka kyautar kaza, wane ya baka kyautar kaza, wane ya baka kyautar kaza, ka musulunta, amma daga ka shiga addinin ina kyaututtukan suka yi? Allahu a'lam. Ga wannan matsala ce. Lalle lalle idan har mutum an zo ana ga an margata ya musulunta, to a margata da hanyar da zai ci abinci. In an mar haka shi ne zai ci gaba da zama. Allah subhanahu wa ta'ala ya kiyaye. Don haka kun ga irin wannan mutum ya zo kawai ya shiga addini. Kun ga da maganar da malam yake cewa ana buƙatar wanda zai kira sallah ya zama musulmi. To shi yanzu wannan da ya zo ya fara sallah bai karɓi addinin ba, ai ba musulmi ba ne.
Gaskiya.
Dan me za ku ba shi kiran sallar masallacin ku? A'a, kar yayi. Waɗanda aka san suna da ilwa a musulunci su zo su kira sallah. Wannan shi ne. Allah ya ce mana wa shuruɗi kamali a afwan zakara. Sannan mai kiran sallah ya zama namiji. Mai kiran sallah ya zama namiji. Mace kenan ba za ta yi kiran sallah ba. Wannan kuma tarihi ya tabbatar tun daga zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam har zuwa yanzu, a sahabban Annabi ba su taɓa kawo labarin wata mace daga mata ta yi kiran sallah ba. Don haka kiran sallah a maza ne, mace ban da ita. Sannan malam ya ce mana baligan, wanda zai kira sallar ya zama ya kai shekarun balaga, ma'ana ya kai shekara 16 idan mutum ne mai irin gaba haka. In kuma mutum ne wanda ne shi ba mai saurin girma ba ne, to ya kai shekara 17 ko ya ɗora. Idan aka samu haka, to wannan an samu abin da ake da buƙata. A ya zama ya balaga. Kun san abin da ake gudu idan har mutum yaro ne wato idan mun ce yaro a shari'a shine mutumin da bai kai shekara 17 ba. Amma kun ga wannan ai ba shine yaro a bakin Bahaushe ba ko?
Na'am.
A bakin Bahaushe ai idan mutum ya fi ka kana da shekara 30 ma sai ce ma yaro.
Tabbas.
Wani kana da 'ya'ya ma wanda kai ma uban yara ne sai ce maka wai kai ma yaro ne.
Tabbas.
Mun gane? So irin wannan a yaro a addini, a shari'a, shine wanda bai kai shekara 17 ba ko shekara 16 ba, kamar yadda na faɗa, idan ba mai A saurin girma ba ne. Abin da ya sa na faɗi haka, sign of maturity suna tabbatuwa wani lokaci a yaro ɗan shekara 16. Idan mutum ne mai gaba, za ka iya ga fara ga kamar hamatarsa ta fara fitar da gashi. Wani lokaci kuma idan har mutum ne mai gaggawar fidda gashi a haɓarsa, za ga ya fara fidda gemu. Su gwargwado ne haka. Don haka ya zama ya balaga, ya kai shekarun balaga, shi ne zai zama ya kira sallah, ya zama mai kira sallah. Amma kamar yadda muka faɗa, wa'innan dokokin fa ba yana nuna wajibi dole sai hakan ba. Idan har an samu wanda bai kai shekara 17 ba, kuma ana ga an kyautata masa ilimi, to ba laifi dan ya kira, amma dai bai a samu asalin manufar da ake so ba, ba ingancin hakan ake so ba. A ingancin lamarin shine ya zama wanda zai kira sallar ya balaga. Malam ya ce mana sannan aqilan, ya zama mai hankali. Me yasa nan aka ce mana na farko ya balaga? Na farko, idan ya zama balagagge, ba zai zo yana kiran sallah a samu wani abu na nau'in rashin hankali ba. Saboda kun san duk wanda bai balaga ba, rashin hankali zai iya samun sa a cikin ibadar ma, kaga yana ibada yana wasa. Sau nawa za ku gani yanzu irin wannan sallah da ake yin ta, ake cewa wai faki faki ko faki faki ba yawa sai lada? Yanzu wannan ai sallar yara ce. Da kaga mutum yana ai ka san yaro ne. Babba wanda ya ɗan yi hankali ya balaga, yana zuwa makaranta tun yana ɗan ƙarami, aka fara kai shi makaranta har ya kai shekara 17 a makaranta, kuna ga zai yi irin wannan sallah? Ba zai yi ba. To amma wannan mun ce sallar yara ce, la'alla ka samu wani mutum ƙato ma wanda idan ilimi bai ratsa shi ba, ka ga yana wannan sallar fak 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 ɗin haka. Allah ya kiyaye.
Amin.
Don haka wanda ya balaga ana tsammanin zai zama mai hankali. Malam ya ana tsammanin ba zai yi wani kusakurai da yawa. Malam ya ce mana aqilan, ya zama mai hankali. Don haka kenan wanda ba a san cikar hankalinsa ba, wanda ake ga hankalinsa ba daidai yake ba, kiran sallah bai halatta a gare shi ba. Ba a so mutumin da ake ga alama yana da ɗan taɓin hankali ba, a'a, kar ya zo ya kira sallah. Don haka abin da ake da buƙata wanda zai kira sallah ya zama ya zama mai hankali, wannan shi ne. Malam ya ce wa shuruɗin kamali, dokokin cika kuma, an yakuna adilan, ya kasance adali ne. To kun ga wannan ai ba kowa ne zai cika shi ba, ba kowa ne zai cika wannan dokar da malamin zai faɗa mana ba, cewa ya zama adali ba, ba kowa ba ne. Dai yanzu a cikin masu kiran sallah da suke garin Potiskum gaba ɗaya, gaba ɗaya, idan ka kawo su ka kasa su kashi 100, adalai a cikin masu kiran sallah ɗin ba su fi kashi 2 ba. In ba sa abu ma ya zama kashi 1. In ba sa abu ma ya zama kashi 2. Kun san shi adali, malamai suka ce adalin mutum shine mutumin da a shekara bai fiye ƙarya sau uku ba.
Na'am.
A shekara bai fiye ƙarya sau uku ba.
Na'am.
Ga Malam Nasir, ai kai ma kana kiran sallah, ba mamaki ko kai ka ɗan cikin su shiga cikin su ko? Ba mamaki irin su Malam Nasir su iya cika wannan muƙamin. A ce a shekarar bai fiye ƙarya sau uku ba. A gane? Wannan shi ne adali.
Na'am.
Sifar adali na gaba shi ne duk abin da zai yi mafi yawa yana gwada abin da Ƙur'ani da hadisi. Shin annabi ya faɗa abu?
Da farko Allah ya ce a yi abu, annabi ya ce a yi, idan ba su ce wato bai cika yi ba.
Gaskiya.
Kun ga musamman yanzu da dama shi harkar ladancin Najeriya ba biya ake ba, ba a ba wa ladani komai. Sai ma aka ɗauki ladancin, sai wanda ya rasa aikin yi shi yake zuwa ya ladanci, ko wanda ya fara tsufa ya daina fita kasuwa. Mun gane? Ko kuma dai irin dai ba za ne mawuyaci ne dai kaga saurayi kafin kaga samari suna kiran sallah da wuya. Saboda bari bari sun canfa abin, sun ce wani mutum yana kiran sallah wai ba zai yi kuɗi ba. Ko to kowa gudun kar a ce zai zauna da talauci ba zai yi kuɗi ba, shikenan sai ce ba zai yi kiran sallah. Duk falalar nan ta kiran sallah za ku ga samari ba su cika samu ba. To wannan tsarin abu ne wadda yake da buƙatar a lura da shi gaskiya. Kun ga in an ce yanzu mutanen da mafi yawansu ba su da sana'a ko kuma ba su da wani wadatar kuɗi ko kuma sai mutum ya tsufa, ai kun ga sai godiya. Musamman kuma ku lura da wani abu, shi tsufa idan aka tsufa, in tsufa bai zama na ilimi da karatu ba, in tsufa bai zama na ilimi da karatu ba, in tsufa bai zama na ilimi ba, ku ce zai dawo? Idan tsufa bai zama na ilimi ba, da sauƙi, da damuwa. Kun san mafi yawa, mafi yawa,
Ka je ka dawo.
mafi yawa idan aka ce maka mutane sun girma, amma kuma girman ba girma ne na ilimi, an ɗan san me ake yi, an ɗan fahimci addini ba. To mafi yawa ƙarya ta fi yawa a bakin irin wa'innan. To ai mafi yawan wanda ya tsufa ba tsufa na ɗan ilimi ko ɗan fahimci addini ba, za ka ga mafi yawa za a ga an je an ɗauko gingimemiyar rediyo ita ce abokiyar hira. Duk labarin da aka bayar a rediyo daga ka zo ka zanna zai fara baka. Shi ko Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ce kafa bil mar'i isman ko kafa bil mar'i kaziban an yuhaddisa bi kulli ma yasma.
Na'am.
Ya isa mutum ya zama maƙaryaci idan ya zama duk labarin da ya ji sai ya faɗa. In dai duk abin da ka ji labari za ka dinga faɗa ba, za ka zama maƙaryaci.
Gaskiya.
Ta kuma idan aka ce wannan gingimemiyar rediyon ita ce abokiyar hirarka, ai la haula wala quwwata illa billah. Wasu kuma majalisu za a yi, ana karatu, sun tsufa, su sun girma, sun girmi karatu, amma dai za a yi majalisa, wannan ya zo ya kawo gulmar wannan, wannan ya zo ya kawo gulmar wannan, sun tsufa za su koma ga Allah, amma dai da zunubai za su ƙara, da zunubai za su ƙare. Ta kun ga wannan ma matsala ce. An girma kullum ana majalisa, ana yarinta kullum ana majalisa, ana lokacin an ɗan baro ƙuruciya, ana tsakiyar rayuwa, ana cikin majalisa, an tsufa za a tafi zuwa ga Allah ana majalisa. Duk rayuwar ta ƙare a kawai zaman dawa. Idan ba majalisa a ƙofar gidansa, to zai tafi majalisa a ƙofar gidan wasu. Nan za a je a zanna kullum, kuma taɗin baya ƙarewa. Taɗi yana ƙarewa majalisa ne? Baya ƙarewa. Saboda ita majalisa, musamman wance ta zama a bakin titi, ba ta rasa abin taunawa, ba ta rasa abin taunawa. Saboda in wancan ba a in ba a yi tunanin wani labari ba, to wani zai wuce a yi labarinsa. Wannan ya sa Annabi sallallahu alaihi wasallam wata rana ya ce wa sahabbai, iyyakum wal julus ala turuqat. Manzon Allah ya ce Musu na muku gargaɗi, na hana ku ku daina zama a kan hanya. Suka ce malana buddun an najlisa fiha. Suka ce ma'aikin Allah, ai ba mu da yadda za mu, sai mun zanna a wannan gurin. Suka ce domin guri ne da muke tattaunawa mu koka wa juna damuwarmu. Sai manzon Allah ya ce fa in kuntum abaitum illa jalastum. Annabi ya ce idan kun ki kuka ce ku sai kun zauna, manzon Allah ya ce fa a'adu tariqa haqqaha. Manzon Allah ya ce ku ba wa hanya haƙƙinta. Sai suka ce wa ma haqqu tariqi ya rasulullah? Ya ma'aikin Allah, menene haƙƙin hanya? Sai manzon Allah ya ce gaddul basar, rintsa ido. Daga cikin haƙƙin hanya, duk wanda majalisarsa ko majalisarsu take kan titi, annabi ya ce na farko su zama. In an ce kan titi, ba yana nufin sai inda yake katon titi mai kwalta ko mai wani abu ba. A koda a irin ɗan cikin unguwa, ai akwai ɗan santar da za ka ga ta mutane suke wucewa, hankalinsu yana. Kun san idan aka ce kan titi, ba mamaki abin ya zama wanda yake kan titi majalisarsa take nan ya ga cewa a ba mamaki misali da shi ake. A duk wanda yake zama a wani guri wanda idan al'umma suke tafiya suke dawowa, idansu yana kan wannan jama'a. To kun san mace za ta wuce, namiji zai wuce, na kirki zai wuce, na banza zai wuce, mai kyau zai wuce, mummuna zai wuce, mawadaci zai wuce, talaka zai wuce. To daga ya zo ya gifta kuma wani ne zai ɗebo labarinsa sai a karɓa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce musu na farko su dinga rinsa ido, ba duk abin da suka gani za su baza idanunsu su ce sun gani ba. Wata yarinya ta yi wata sufa tana tafiya, to kar ka baza mata idanunka har sai ta wuce. In ka ɗan kalle ta, da ka kalle ta sai ka sunkuyar da kanka. Wannan ma kallon, malamai suka ce shi ma dan shaida ne. Ko da za a zo tambaya, za ka ce e, ka ga wata mace ta wuce, ko ka ga wani mutum ya wuce. To ya kuka gani yanzu, ba mace ba, namijin ma idan ka zo wucewa, idan suka kafa maka ido sai ka ji kafafuwanka suna tarnakewa. Yaya? To bayan wannan, idan mun duba za mu ga wani irin yanayi da ake ƙara tsintar kai a ciki. Wannan zama kan hanya, annabi ya ce a rinsa ido. Sannan annabi ya ce daga cikin sharaɗin zama a kan hanya, umarni da kyakkyawan aiki. Da kun ga wani abu wanda ya kamata ku yi magana na alkhairi, annabi ya ce to ku yi baki.